Yawwa, bari nuna muku yadda ake haɗa thumbnail ta hanyar amfani da AI. Kamar yadda mutane suka buƙaci a nuna musu yadda ake haɗa thumbnail ta hanyar amfani da AI, musamman irin wannan thumbnail da muke ɗorawa a wannan lokaci a shafukanmu na YouTube da kuma Facebook. Mutane da yawa sun nuna sha'awarsu akan cewa a nuna musu yadda ake haɗa irin wannan. To a wannan bidiyo insha Allahu zan nuna muku yadda za ku haɗa irin wannan thumbnail ɗin ta hanyar amfani da AI. Ga waɗanda ba san menene thumbnail ba, thumbnail shine irin hoton da yake fara bayyana kafin bidiyo ya fara. Misali a YouTube, idan muka shiga YouTube misali, za mu na ganin kamar yanzu misali idan muka ɗauki wannan hoto na farko, kun ga da zarar kun danna ai ba wannan hoton za ku gani ba, kawai dai hoto ne ake ɗora shi a matsayin ga abin da bidiyon yake nufi. Haka zalika wannan, haka wannan, haka wannan. To waɗannan su ne thumbnail. Haka idan muka shiga shafinmu na Facebook ma, nan ma muna amfani da thumbnail, ga su nan kamar yadda kuke gani, kowanne za ku ga hoto ne a farko kafin bidiyon. To wannan shine thumbnail. To yau zan nuna muku yadda ake haɗa irin wannan kuma cikin sauƙi za ku haɗa ko da baka da ilimin graphics design ta hanyar da aka ƙirƙira da kanka. To da wannan hanya za ka haɗa shi cikin sauƙi. Kawai abin da aka yi, ka tsaya kalli bidiyon nan tun daga farko har ƙarshe, sannan kada ka manta ka yi like na bidiyon nan kuma a yi share ma domin wasu su amfana. Yawwa, da farko za ku shiga wato application na ChatGPT. In kuka buɗe shi kamar yadda kuke gani, to akwai prompt a ƙasan wannan bidiyo description za mu ajiye shi. Wannan shine prompt ɗin, za mu zuba shi kamar yadda kuke gani. To ka lura a nan ga wani bracket, to a nan za ka sa title na abin da kake so a maka thumbnail ɗin. Domin mun rubuta yadda ake samun kuɗi a YouTube shine title ɗin namu na bidiyon. To duka abin da kake so a maka thumbnail a kansa, to wannan abin da shi za ka yi amfani. Bayan ka kwafa wannan rubutun mun ajiye muku shi a description, idan ka zo nan wurin sai kana canjawa duk post ɗin da za ka yi ko duk bidiyon da za ka yi ko duk abin da kake so ka yi thumbnail, to za ka zo ka goge wannan yadda ake samun kuɗi a YouTube ɗin ne, sai ka yi amfani da title ɗinka. Bayan ka rubuta kawai sai ka danna ka tura, nan take ChatGPT zai haɗa ma prompt wanda da shi za ka yi amfani a ƙirƙira maka wannan thumbnail ɗin. To da zarar ya gama ƙirƙira maka wato wannan prompt ɗin, to za ka yi copy ɗinsa ne. Akwai inda za mu je za mu zuba shi, su kuma su mana generating na thumbnail ɗinmu, sai mu ɗauko shi mu yi amfani da shi. Saboda haka yanzu za mu jira ya ɗan kammala kamar yadda kuke gani. Bayan ya kammala sai mu yi copy ɗin shi wannan duka rubutun. Da haka yanzu gashi nan ya kammala wannan, ya ba mu prompt ɗin nan. To abin da za mu yi, za mu dawo farkonsa inda ya fara ba mu daga wannan wurin background ɗin, sai mu danne shi haka, zai ba mu wajen select, sai mu yi selecting. Za mu iya fara daga kan background ɗin nan, sai mu yi copy ɗinsa, mu yi copy mu je mu har ƙarshen iya inda wato ya nuna mana ƙarshensa kenan. So ga nan kamar yadda kuke gani muna yin copy ɗinsa har ya zuwa wannan wurin. Duk kai copy ɗin, sai ka zo nan ƙarshen sai ka yi copy, banda wannan wurin will you like waye da waye, banda wannan. So copy ɗin namu ya ɗan tsaya, za mu ɗan sake copy ɗin nasa dai kamar yadda muka. So gashi nan za mu yi copy kamar yadda kuke ga, za ka yi copy ɗin duka rubutun da suka baka, wanda wannan na ƙarshen will you like to waye ɗin nan, to banda wannan, kawai iya rubutun da suka baka iya shi kawai za ka yi copy, banda wannan na ƙasan. Za ku ga ma ya ɗan tsaya daga nan. To yanzu sai mu yi copy ɗinsa kamar yadda kuke gani. Bayan mun yi copy, yanzu sai mu fito, sai mu shiga cikin Google Chrome ɗinmu, sai mu shiga wajen rubutu, sai mu rubuta Image FX. Shi ma akwai link ɗinsa a comment da kuma description, shi ma kai tsaye. In kuma ma kuka shigo wato Chrome ɗin ko wata browser, to gari abin da ku rubuta Image FX, sai ku shiga wannan na farko wanda aka rubuta labs.google, kuma akwai link ɗinsa ma direct wanda kai tsaye zai kai ku. To sai ku danna cikinsa. Kuna danna zai kawo muku nan, sai ku shiga wannan wurin da aka rubuta sign in, sai ku yi sign in da Google ɗinku, wato da Gmail ɗinku kenan, sai ku yi sign in. Kuna sign in, kai tsaye zai kawo ku wannan wuri kamar yadda kuke ga. To abin da za ku yi a wannan wurin, idan ma bai kawo muku nan ba, to a wasu akwai wasu abubuwa da zai kawo muku hotuna wanda za ku ga image, to shi za ku shiga, wanda kuma sai ya kawo ku nan wurin. To wannan rubutun da ChatGPT ya ba ku kuka yi copy ɗinsa, shi za ku zo ku yi pasting a nan wurin, sai ku danne shi haka, ku zuba shi gabaki ɗaya. Bayan kun zuba, sai ku zo ku danna wannan alama ga ta wannan yellow ɗin, sai ku danna shi. Da zarar kun danna sai ku jira, za ku ganin yana ɗan wasu alama haka, sannan nan yana ɗan juyawa. To za ku jira shi ne har sai ya kammala. Ku lura da kyau, idan ya kawo muku hoton kuma sai rubutun da kuka rubuta mar kasancewa na Hausa ne sai bai muku daidai ba, to akwai inda za ku gyara. Yanzu misali, ai kun ga title ɗin da muka amfani da shi, mun rubuta yadda ake samun kuɗi a YouTube. To a cikin rubutun da suka ba mu, ko mu ce prompt ɗin da suka ba mu, akwai wannan rubutun yadda ake samun kuɗi a YouTube ɗin. To idan ka ga sun maka hoton kuma a cikin hoton rubutun bai fito daidai ba, to za ka iya gyara shi. Yanzu misali a nan kun ga samu kuɗi A YouTube, to YouTube ɗin bata fito daidai ba. To sai ka zo nan wurin da aka rubuta "samu kuɗi a YouTube", sai ka ƙara rubuta shi ko ka gyara shi. To idan ka sake generating, zai sake gyara maka rubutun. Kaga kenan ko da ya ma mistake rubutu, kasancewar Hausa ne kuma kun san Hausan ba su fiye gane ta sosai ba dai kamar yadda suke gane Turanci. Idan ya ma mistake, to a cikin rubutun sai ka gyara, to hotonka zai gyaru. Yanzu gashi nan wannan thumbnail ɗin, duk inda zaka je ka ɗora shi a matsayin kayi bidiyo akan yadda ake samun kuɗi a YouTube zai yi, saboda ai kun ga gashi nan ya haɗa mana hoto wanda ya nuna ga YouTube nan, ga kuma kuɗi a hannunsa, ga kuma title ɗinmu na rubutu. Sannan ba iya guda ɗaya zai baka, idan kai haka janyo za ka iya ƙara ganin wani. Kun ga a wannan ya rubuta mana daidai "samu kuɗi a YouTube". Gashi nan kawai da ya ƙara mana ko E ce ne ko B ce. Shi ma idan muka ƙara samun wani, to ga wannan kun ga yi mana daidai. Zai baka kusan hoto guda huɗu ko ɗaya ko biyu haka dai, ya danganta. Gashi nan kun ga wannan guda wajen uku ya ba mu. To sai ka zaɓi wanda kake so ka yi amfani da shi, kawai sai ka danna nan wurin, sai ka ma download, sai ka danna download kamar yadda kake gani. Idan duka ma kake so ka yi download duk, sai ka bi su one by one, sai ka yi download ɗinsu. Bayan ya gama download, idan ka dawo cikin gallery ɗinka ka zo ka duba, za ka ga hotonka na thumbnail ɗinka gashi nan ka haɗa cikin sauƙi kuma cikin ƙanƙanin lokaci. To wannan shine yadda ake haɗa thumbnail ta hanyar amfani da AI. Ina fatan an ji daɗin wannan bidiyo. Kada a manta a yi sharing kuma a yi liking domin wasu masu amfana. Mun gode.